Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar aikin gidana, kashi na uku. Inna, wai tunanin me kike yi ne haka? Uwani ce ta katse mata tunaninta. Cikin inda inda inna ta ce, "A'a wallahi ba komai, kawai dai ina tunanin jin daɗin da kike ciki ne abin sha'awa. Jibi yadda kika murje abinki kuma ki." Inna, ya isa haka, ki ci abincin ki kar ki ƙware. Uwani ce ta katse ta. Ɗazu Abban Najuwa ya min waya yake gaya min halin da gidan Affan yake ciki. Ya ce Najuwa ce ta yi ma umman su waya take gaya mata komai. Abba Affan ne yake wannan maganar. Ni ma ta bugo min waya ta gaya min, sai dai mu yi ta musu addu'a Allah ya dawo da al'amarin daidai, in ji Umma Affan. Zan je gun Malam Nuhu ya dinga yi musu addu'a da sadaka. Insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Abba Affan ne yake wannan maganar. Dare yana yi, Affan ya kasa shiga ɗaki, yana tunanin kar uwan ta ci mishi mutunci. Inna ce ta fito daga ɗakinta, ganin Affan ta a kwance akan kujera. Matsawa ta yi kusa da shi ta ce, "Ɗan nan, me kake yi a kwance a nan yanzu fa 11:30? Kai ai yanzu ba a yin gudun amarya. Ko a ƙauye ma an daina, kuma da ɗin ma ai mata ne suke guduwa ba maza ba, tashi mu je in raka ka." Ko ƙala bai ce mata ba, ya tashi ya bi ta, ita ce a gaba. Suna shiga ɗakin suka ga Uwani a kwance ta saka kayan bacci. Inna ce ta fara magana, "'Yar albarka, ga mijin naki a falo na gan shi a kwance. Shi ne na ce masa ai yanzu an daina yayin gudun amarya, ko a ƙauyen ma bare birni. Shi ne na rako shi, ni dai na tafi, sai da safen ku." Ficewa ta tarfo musu ƙofa, shi dai Affan yana tsaye bai yi gaba ba bai yi baya ba. Ɗago kai Uwani ta ta kalle shi ta ce masa, "Ka je ka yi wanka ka shirya ka zo mu kwanta." Da sauri ya shige ban ɗaki ya yi wanka ya fito ya shirya ya zo ya kwanta. Asuba ta gari. Gari yana wayewa, bayan sun karya Affan ya fita, Najuwa tana ɗakinta. Uwani kuma tana shirin fita unguwa. "Kar ki je ko ina, ki zauna a gida, in kika fita za ki iya ɓata ko in yankan kai su kama ki." Uwani ce mai wannan maganar. "Kar ki damu, ba inda zan je, ina gida, kuma aikin ce ba daɗewa za ki yi ba. Sai kin da ki taho min da abarba da lemu," in ji inna kenan. Fita Uwani ta shiga mota, direba ya ja ta suka tafi. Inna tana kallo har ta gaji, ta rasa me za ta yi. Bara in shiga ɗakin 'yan nan in gani ko da kayan daɗi kuma in sami kuɗi, inna ce mai wannan zancen. Tashi ta yi ta shiga ɗakin Uwani tana bincike. Ta buɗe kwabar Affan ta ga kuɗi, aiko sai da ta ƙirga su 70,000 ne. Bara in ɗauki 30,000 na siyayya. Dama su masu kuɗin nan ba sa ganewa an ɗauka. A zani ta ɓoye su, kwabar Uwani ta buɗe babu ko ficika sai wani ƙwarangwal da ta gani. An soke zuciyarsa da wani ɗan ƙaramin ƙarfe. Uwani da kwashe-kwashe, ko me za ta yi da wannan ɗan aljanin? Juya shi ta kuma yi a hannunta. Kawai ji ta tana sha'awar karya masa ƙafa. Ƙafar dama ta karya, sai kuma ta karya ta hagu. Har ta aje sai kuma ta ɗauka, bara in karya hannayen ma, aljani da kai har da wata ƙafa aka yi ma, ko ina ruwan aljani da ƙafafu, shi da tashi yake yi sama. Hannayen ta karya duka ta marya ta ajiye. Fitowa ta koma ɗakinta, zuwa ta ta ɓoye kuɗin sannan ta kwanta a kan gado. Gobe sai kasuwa in siyo kayan kwalliya na 'yan birni in dinga irin shigar su, ko ni ma na samu miji mai kuɗi. A fili na take wannan maganar. Affan yana ofis ya ji gaba ɗaya jikinsa yana ciwo, waje ya samu ya kwanta. Ya fi minti 10 a kwance tukunna ya dawo daidai. Jinsa yake sakayo amma zuciyarsa kamar an saka dutse an danne ta. Kayansa ya haɗa ya fito don komawa gida. "Haba Hafsa, ya zaki ce in kula wani bayan kin san yanzu ina da aure?" Uwani ce mai wannan maganar. Cikin lallashi Hafsa ta ce, "Kin ga wannan irin ku yake so kuma kuɗi zai saki, shi ya sa ma na kira ki, amma tunda ba kya so shi kenan." Cikin hanzari Uwani ta ce, "To shi kenan, tunda zai saki kuɗi na yarda." Ɗakin Hafsa Uwani ta shige domin yana ciki yana jiranta. Murmushin mugunta Hafsa ta yi, "Daga yau za ki gane ramin kura ba gurin wasan akuya ba ne, ni za ki ciwa amana?" Hafsa tana zaune a falo tana kallo yayin da su kuma su Uwani ana ɗaki. "Kin ga Uwani, in dai za ki yi harka da ni to ya zama dole ki daina kula mijinki, in ba haka ba to sai dai in nemi wata." Wani tunani Uwani ta yi, dama don kuɗi ta aure Affan kuma ga wani shi ma zai sakar mata kuɗi, to me zai sa ta ƙi amincewa? Ka ga Ciko, na amince kawai, mu shana, ni dama ba son mijin nawa nake ba. Kawai dai ina zaune ne. Daga nan suka shiga aika-aikar su. Najuwa ta gama komai har girki ta gama. Jerawa kawai take a tebur Affan ya shigo. Tsugunnawa Najuwa ta ce, "Sannu da zuwa, ya hanya?"
Lafiya ƙalau, ya gidan? Ya bata amsa. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba, don bata ɗauka zai amsa ba. Ƙarasawa gunsa ta yi, ta amshi jakarta, ta yi hanyar ɗakinta, bin ta yi a baya. Tana jin takunsa yana binta, murna kamar ta yi rawa ta juya. Suna shiga ɗakin, ya zauna a bakin gado, ta cire masa takalmi, ta rage masa kayan jikinsa, ruwa ta ɗauko mai sanyi a ƙaramin firjin ɗin da yake gefen gadonta. Zuba masa ta yi ya sha, ta shiga ban ɗaki sai da ta yi rawa ta juya sannan ta haɗa masa ruwan wanka ta fito. Dear, na haɗa maka ruwan wanka, ka je ka yi. Ok, ba za ki taya ni ba ne yau? Ta girgiza sosai, ko dai Affan ya dawo daidai ne. In ko haka ne sai ta fi kowa murna. Me zai hana mu je, ba ma taya ka zan yi ba, yi maka zan yi. Tare suka shige banɗaki suna dariya abin sha'awa. Inna sai da ta sha barcinta tukun sannan ta tashi. Ruwa ta watsa a jikinta sannan ta canza kayan jikinta. Kwana biyun nan har ta fara haske, ta yi shar da ita. Fitowa ta yi falo, ta haye kan kujera ta ƙura ma TV ido. Ba gane komai take ba, amma lallai dole sai ta kalla. Su Affan suna gama wanka suka fito cikin farin ciki suka shirya junansu. Baby, kawo min abinci na nan, ban san me yasa ba bana son fita. Affan ne mai wannan maganar. Yadda ka ce haka za a ranka ya daɗe. Murmushi suka yi gaba ɗayansu. Wayar ta Najuwa ta ɗauka ta fito. Zuwa ta yi, ta wuce Inna tana kallo. Kicin ta shiga ta kira ummanta a waya. Hello Umma, ki taya ni gode wa Allah, Affan ya dawo hankalinsa. Gaya mata ta yi yadda Affan ɗin ya dawo yanzu. A ɓangaren umman Najuwa kuma, ce mata ta yi, dama ina so in bugo miki waya, ɗazu na je gun Malam Hassan. Ƙanin abbanki ya yi istihara, ya ce duk wani asiri na jikin Affan ya karye amma banda guda ɗaya. Ɗayan kuwa shine ba zai iya sakin Uwani ba, amma komai zai iya yi mata banda saki. Don haka yanzu fagen naku ne, wadda ta iya ƙwace miji. Nan Umma ta ba wa Najuwa shawarwari da yadda za ta ƙwace Affan cikin sauƙi da kissa da kisisina. Najuwa ta nutsu ta ji komai kuma ta ɗauke su. Umma ce ta ci gaba da cewa, ina fatan kin sha magungunan nan domin ba su da illa, don a gun maman Khalifa na siye su. Kayanta suna da kyau kuma za ta ce maka in dai bai maka aiki ba ka dawo ta baka kuɗinka. Shi yasa ba na so ki wasa da su. Eh Umma, duk na sha, har kaza ma na cinye. Tsimin ne kin san yana da yawa shine ban shanye ba. To yi maza ki koma gunsa, ki kula da duk abin da na ce miki, sai an jima. Wayar suka kashe. Ɗiban duk abin da za ta yi amfani da shi ta yi. Ta fice ta kai ɗaki, ta dawo ta kwashe abincin kan tebur duka. Ta kai ɗaki ta jere a gaban Affan. Fitowa ta yi ta ɗibi lemu a firij. Inna ta gani ta fara hamma. Murmushi ta yi, ni ma yanzu lokaci na ya fara. Za ku gane ba ku da wayo, wallahi sai kun yi nadama. A da na yi sakaci amma a yanzu zan nuna muku ni ma riƙaƙƙiyar karuwa ce amma ta gidan aure. Duk a zuciya Najuwa take wannan magana. Wucewa ta yi ta koma gun Affan suka ci abinci cikin farin ciki da raha. Suna gamawa Najuwa ta kwashe ragowar abincin ta kai wa masu gadi. Suka juye ta koma ta maida su kicin. Tana sane ta ƙi wankewa. Ɗaki ta koma take yi wa Affan tausa. Inna kuwa har yunwa ta fara ta murmusarta, gashi ta je kicin ba abinci. Gashi bata iya kunna gas ba, bare ta dafa. Ta rasa yadda za ta yi. Ragowar biredi ta samu ta ci da ruwa. Tana zaune a falo sai ga Uwani. Yauwa ‘yata, tun ɗazu nake jiran ki baki dawo ba, ga yunwa ta addabe ni. Inna ce mai wannan bayanin. Waje Uwani ta samu ta zauna. Ina waccan sakaryar take, bata dafa ba ne? Ni ma yunwar nake ji sosai. Kuma na ga mota Affan, ko shi me yasa bata gaya masa ya sa ta dafa miki ba? Ina fa kallo har ta ɗora akan wancan tebur ɗin. Sai kuma ta kwashe ta kai ɗakinta. Da ta fito da shi ta yi waje ta bayar, ta dawo da kwanukan. Kuma shi Affan ɗin ban san inda yake ba kuma baya ɗakin ki. Tab, aiko ta tsokalo sama da ƙasa. Ni za ta wulaƙanta ma uwa? Ki yi haƙuri inna, bara in kira Affan ɗin a waya ya zo ya ɗau hukunci a kanta. Huci kawai uwa take, ita kanta ba ta san irin hukuncin da za ta ɗauka akan Najuwa ba. Gashi tana jin yunwa, gashi wancan ya gurje ta son ransa kuma ta kira Affan ɗin bai ɗaga ba. Ita kuwa Najuwa duk tana jin su, neman abin da za ta nuna musu yanzu fa ba da ba ne, dabara ce ta faɗo mata. Cakulkuli ta fara yi ma Affan, yana dariya shi ma yana yi mata. Mintsilinsa ta yi a cinya, aiko ya tashi ya biyo ta, ƙofa ta buɗe ta fito falo sai zagaye kujeru suke. Baki inna da Uwani suka buɗe, ko kula da su Affan bai ba, bin Najuwa kawai yake sai da ya kama ta suka faɗa kan kujera. Wa na kama, kin gama gudun ko? Cikin haki Affan yake magana. Sai yanzu ya ga inna, au sannun ku, ashe kuna falon.
Wallahi ban kula ba, ashe kin dawo. Affan ne yake wannan maganar. Uwa ni rasa abin faɗa ta yi, me yake shirin faruwa? Najuwa kuwa tana kan cinyarsa bata sauka ba, Inna sai raba ido take. Cikin kissa Najuwa ta ce, "Diya, ka ce wa uwa ta yi min wanke-wanke, wallahi na gaji da yawa shi yasa ban yi ba." Kallon Najuwa Affan yayi, duk ta yi kalar tausayi ta marairaice. Juyowa ya yi kalli Uwani. Ta zuba masa ido ya yi harare-harare. Me zai hana ta yi miki? Ai na ga duk aikin gida ke kika yi, Uwani maza ki je ki yi mata wanke-wanke. Cikin masifa Uwani take magana, ba zan yi ba, ke har kin isa ki ja da ni? Ke wace ce? To wallahi ko me kika bawa Affan ni zan da shi yadda nake so. Kuma bari ki ji, ba a ja da ni wallahi, don haka kiyaye ni, zan iya ɓatar da ke a doron duniya. Inna ce ita ma ta tashi ta fara nata guntun bala'in, tab wallahi ba ku isa kuma yar min da 'ya'yar gida 'yar aikin gida ba. Wallahi ke kuma ki fita daga idona. Tas kake ji Affan ya mari Uwani, ba shiri Inna ta yi shiru. Ke har kin isa ki dinga zagin matata a gabana? Ke da uwarki wallahi ku shiga hankalinku, in ba haka ba za ku gane kuranku. Kuma ki gaggauta zuwa ki wanke wanke, in kika ƙi yi wallahi sai na zane ki sha-sha-sha kawai. Cikin faɗa Affan yake wannan maganar. Abin da ya ba wa Uwani mamaki, ko dai ba Affan ɗinta ba ne wanda ta sani. Tuni ta shige ɗaki domin duba halin ɗin da ƙwarangwal ɗinta yake. Tana buɗe kwaba ta ɗaɗɗaga kaya ta ɗauko shi, tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Ganin ƙafafu da hannayen ƙwarangwal ta yi a karye suna reto, wayyo Allah na, waye mun wannan ta'asar? Na shiga uku. Dole ne in kira Hafsa don ta koma gun boka. Sake sabon shiri a yau ɗin nan. Waya ta ɗauko ta kira Hafsa, tana ɗagawa ta yi mata bayanin komai. Kar ki damu ƙawata, yanzu zan koma gun boka in amso miki magani. Cikin murmushin mugunta Hafsa take wannan maganar. Kashe wayar Uwani ta yi, ta fice falo, ba kowa sai Inna ta yi tagumi. Inna, ki je ki yi wanke-wanke, kin zauna kin yi tagumi, dan ni ba yi zan ba. Gara ki je ki yi, in ba haka ba kuma in ya fito ya kore ki ƙauye. Jin za a maida ta ƙauye yasa ta tashi ta je kicin ta shiga ta fara wanke-wanken. Tana gamawa uwan ta zo ta ɗora musu indomi suka ci. Hafsa a gaban boka mai ƙwarangwal. So nake kai wanda zai tsane ta ita da uwarta, ya dinga gana masa azaba kuma ya sake ta saki uku. Hafsa ce mai wannan jawabin. Ha ha, boka yi dariya. Za a yi wanda zai tsane ta tsana mai tsanani har da uwarta, amma ba zai iya sakinta ba har sai an zara wannan kibiyar ta zuciyar ƙwarangwal ɗin nan. Ana cirewa ko minti 5 ba za a yi ba zai sake ta. Hakan ma ya yi, gara sai ta jiga ta tukunna da kanta za ta cire. Wata laya ya bata ya ce ki jefa a rijiya, tana faɗawa zai ji ya yi mugun tsanar Uwani. Kamar ya kashe ta ita da uwarta. Amsa ta yi ta biya shi ta fito. A hanya ta samu rijiya ta cilla ta ta tafi. Affan yana zaune a kan gado yana danna laptop. Najuwa kuma tana kicin tana girkin dare. Jiya kansa ya sara ya ji duk duniya ba wanda ya tsana kamar Inna da Uwani. Tashi ya fito falo ba kowa, ɗakin Uwani ya shiga. Tana kan gado a kwance ana barci. Fita ya yi bakin gate gurin mai gadi. Baba dan Allah ban aron bulalar ka babban nan mai baki biyu ɗin nan ta korar awaki. To shikenan. Mai gadi ɗakin sa ya shiga ya ɗauko masa wata sharɓeɓiyar bulala ya bashi. Gida ya dawo ɗakin Uwani, bai tsaya wata wata ba ya fara lafta mata wani ihu ta saki ta tashi a firgice. Dukanta kawai yake ba ƙaƙƙautawa. Najuwa ta gama komai tana goge-gogen guri, ta ji ana ihu ba shiri ta fito, Inna ma ta ji ihu Uwani. Ba shiri ta fito, har zaninta yana nema ya faɗi. Yana ganin Inna ya jawo ta ya haɗa da ita yana ta lafta musu. Duka ba na wasa ba, ita kanta Najuwa abin ya bata tsoro, gudun kar a haɗa da ita yasa ta ruga da gudu ta shige ɗaki. Sai da ya ga ba sa motsi tukun ya ƙyale su, gun mai gadi ya koma. Baba, daga yau in ba ni ba sai Najuwa, kar wanda ka bari ya fita daga cikin gidan nan. In dai ba ni na ce a bar shi ya fito ko ya shiga. Kuma wannan bulalar na riƙe zan dinga amfani da ita. An gama ranka ya daɗe, ciki ya koma ya shige ɗakinsa. Ganin Najuwa ta yi tsiro-tsiro, aiko abin ya bashi dariya. Dariya yake har da riƙe ciki, kamo ta ya rungume ta, haba bebi na. Me na tsoro, kin san ke ta daban ce, su ma kawai ji ne na tsane su wallahi. Bar ma in koma dan abin da na yi musu bai ishe ni ba. To masu sauraro, duka duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna 'Yar Aikin Gidana. Sai nan gaba za ku ji ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan mai gwanjo.